بدأت بصيغة القسم.
أيوة. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Bayan haka, 'yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Karatunmu na sira an ɗan kwana biyu ba yi ba. To yau majalisi na ɗari da 26 kenan na karanta shi wannan littafi.
26.
Kuma za mu tashi ne shafi na 191, wato gaba ta ƙarshe. To malam, karanta, Allah ya datar da mu.
بسم الله الرحمن الرحيم. ثم إن السورة بدأت بصيغة القسم، والسورة التي بدأت بالقسم إنما تقسم بوحدانية الله وعظمته.
Ka ce إنما تقسم.
إنما تقسم بوحدانية الله وعظمته، كما في سورة الصافات: والصافات صفا، فالزاجرات زجرا، فالتاليات ذكرا، إن إلهكم لواحد.
Yawwa. Jamil. Yake cewa thumma inna sura, sannan ita sura. In ka ce sura a ƙur'ani, ana nufin wani yanki ne na ƙur'ani wanda aƙalla kada ya kasa aya 3.
Na'am.
Ba wata sura da ta kasa aya 3 a ƙur'ani. Mafi ƙaranci aya 3. Wal asr inna sulsul inna a'tainakal kautsar. Ba ka da sura mai aya ɗaya jal la. Araftum? Akwai kuma surar da ta fara da dal dal tun farko har ƙarshe, ƙarshen ta dalin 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 ne. Wacce ce?
كما ثم
Qul huwallahu ahad.
نعم.
Allahu samad. Lam yalid. Duk ƙarshen da dalin dalin yana cikin nawadir na Qur'ani mai girma. To yake cewa sura sai ta fara da siga irin ta rantsuwa. Wasuwarul lati bada'at bil qasami innama taqsibat la ta'ala. Surun da suka fara da wato rantsuwa sukan fara ne da samfuri na kaɗaita Allah, cewa Allah shi kaɗai ne, tabbatar da ɗayan takashi wa azamatihi da kuma girman shi. Kama fi suratu Safat, kamar da ke cikin suratu Safat, sura mai lamba 37. Ana kiranta suratu Safat kuma ana kiranta suratul Yaqatin. Al-Yaqatin. Duk sura a Ƙur'ani, yani ita sura za ga daga cikin karatun ne ake ɗauko sunan sura, in ban da sura uku: Fatiha, Al'ambiya da Ƙulhuwa. Amma kowace sura in ka kalle ta, daga karatunta ne ake ɗauko sunan. To wannan ta fara da Wasafati, sunanta suratul Safat. Inna ɗina kal kautsar, suratul kautsar. Araftum?
نعم.
Tayyib. To misali wasafati saffa, abin da ake ce wasafati, mala'iku da ke yin sahu sahu. Kun gane?
نعم.
Fazzajirati zajira, waɗanda kuma suke jefo tsawa da gargaɗi jefowa. Fattaliyati zikira, masu kuma karanto zikiri da sunan ambaton Ubangiji karantowa. To sai ta ce me? Inna ilahakum lawahid. To kaga ta fara da wa wa, sai kuma aka tabbatar da ɗayantakar Allah, dan an ce inna ilahakum la wahid. In ka ce ilah shine macancancin bauta, shi yasa muke cewa la ilaha illallah. Shi yasa hadari ne mutum ya ce la ilaha, is a time bomb. Zaka ji mutanen mu saboda mamaki sa ce la ilaha. To ai ka kore ne, da ka kore ka tabbatar. La ilaha sai ka ce illallah. To ka ce ba abin bauta sai kai ce la ilaha, wannan hadari ne. Ko dai kar ka faɗa, ko in ka faɗa sai ka ce la ilaha illallah, ka ba da complete. Amma in ka ce la ilaha kai shiru, to ka yi negating, ba kuma tabbatar ba. A fannin tauhidi wannan hadari ne. Araftum?
عرفنا.
Tayyib, ci gaba.
وتقسم أيضا السور السابقة لسورة النجم باليوم الآخر وما فيه، وذلك كفاتحة سورة الذاريات التي تقول: والذاريات ذروا، فالحاملات وقرا، فالجاريات يسرا، فالمقسمات أمرا، إنما توعدون لصادق، وإن الدين لواقع.
Sannan kuma وتقسم أيضا السورة السابقة لسورة كو النجم باليوم الآخر.
النجم. نعم.
Surar ta gabata ta samu wato ainihin Allah abin da suke kira Alqasim al-Mushtarak, ta samu tarayya da suratun Najm tunda ta ambaci ranar lahira da abin da ke cikin shi. Wa dhalika ka fatihati surati adh-dhariyat, kamar mabudin suratul Dhariyat. Adh-dhariyat sura ta nawa ce? Sura ta 51. Allah ya ce wa dhariyati dharwa, na rantsuwa da iska da take bugawa ta kuma sheƙe ciyayi da haki-haki, sheƙewa. Ka ga da iska take kaɗawa. Wato Allah yana rantsuwa da abin da ya halitta, saboda shi mai iko ne ya yi abin da yake so. Amma kai bawa ba a yadda ka rantse da kowa ba sai da mahaliccin kowa. Ba za ka ce na rantse da annabi ba, haramun ne, don bai ce kai ba, ya ma hana. Ƙur'ani ba ma ce ka rantse da Ƙur'ani ba, la. Man kana halifan billah, wanda duk zai rantse, rantse da Allah ko ya shiru. To amma Allah in ya rantse, Allah ya rantse da rayuwar manzon Allah. Ya ce la'amruka, rantsuwa da rayuwarka ya manzona. Ka gane? Araftum? To da haka yani sai Allah ya ce yana rantsuwa da azzariyati, iska mai kaɗawa wanda take sheƙe abin da take sheƙewa. An gane ko?
نعم.
Falhamilati wiqra. Kuma yana rantsuwa da giragizai da suke ɗauke da wiqra, kayan ruwa mai nauyi. La ilaha illallah. Ai kaga idan ka shiga ilimin meteorology, ai suna gaya mana akwai girgije iri-iri, Columbus, Altocumulus, kun san wannan misali. Akwai girgijen da ka kalle shi masani zai ce da kai wannan girgijen holoko ne, hadarin kaka ne. Akwai girgijen da kuma yake saturated, cike yake da ruwa. To iska sai ta kaɗo wannan ta kaɗo sai su haɗu. To idan girgije cika da ruwa, wannan ruwan nan da Allah ke korawa ya zubar da shi a inda yake so, lita kaza Allah ya ce a saukar mana a Kundila misali. Babu girgijen da zai saukar da ƙasa da haka ko sama da haka. Dan su ma bayin Allah ne.
الله أكبر.
La ilaha illallah. Malam, dakarun Ubangiji suna da yawa fa. Wa ma ya'lamu junuda rabbika? Dan adam ne ke taurin kai kawai. To da haka Allah ya rantse da hamilati wa qisra, sai ce kuma menene?
فالجاريات يسرا.
Faljariyati yusra. Masu kuma janyo girgije daga nan zuwa nan yusra a hankali. Ka kalla mana za girgije yana tafiya. So to Allah ya rantse da wannan. Allah bai yi halitta don wasa ba. Ya ce ku duba akwai ayoyi abin lura. Wa fil ardi ayatun lil muqin wa fi anfusikum afala tubsirun. La ilaha illallah. Fal muqassimati amra, kuma Allah ce yana rantsuwa da masu zartar da umarnin Ubangiji daki daki. Mala'ika kaza ga aikinka. Qul yatawaffakum malakul mala'ikan mutuwa alladhi wukila bikum shike ɗaukar ran. To ai is under command. Baya ƙasa a gwiwa kan zartar da abin da aka umarce shi. Allah yana rantsuwa da su. Wannan ya baka misali ne. To shikenan ita rantsuwa idan ka yi ta akwai abin da zai biyo baya. In ka ce wallahi tallahi sai ce ehen me yake so ka ce? Wato ka rantse ne saboda ka ƙarfafa wani abu. Ko? To da aka yi rantsuwa sai Allah ta'ala ya tabbatar da me yasa aka yi rantsuwa, sai ce innama tu'aduna. Lallai abin da ake muku alkawari la sadiq, gaskiya ne.
Akwai lawaqi'u cikin suratul Mursal, sura 77, akwai kuma lasadiq. Lallai abin da ake muku alƙawari lasadiqun, wallahi gaskiya ne. Me ake mana alƙawari? A ƙiyama. Ƙiyama tashinta. Akwai aljanna ga muminai, Allah ka ba mu. Wuta ga kafirai, Allah ka kyashe mu. To ana gaya maka karfa kai musu ko da baka gani ba, amma ka sani la sadiq. Shi sa saboda girman Allah har ma ana debate, sai ka ce Allah abin godiya, Allah abin tsoro, Allah abin ƙauna. Wasu suka ce, "Ah, ka sifata Allah da cewa abin, shin Allah abu ne ko ba abu ne?" To amma mu a Hausa haka muke faɗa, domin abu shine ashai, Allahu shai. Suka yi tambaya, shin Allah abu ne? Kun gane Hausa kuwa?
Na'am.
To me yasa muke cewa Allah abin godiya? Ba muna faɗa ba?
Muna faɗa.
Kuma ba mu taɓa jin cewa laifi ba ne. Yawa ba na ce laifi ba ne, amma na tambaya ne, shin Allah abu ne? Ku faɗa mana. To ba kwa cewa Allah abin godiya?
Lahaja ce kawai.
Madalla. Sai mu ce malam kawai yaranmu ne, ba wata illa, kar ka kai mu nesa da Allah. In muka ce Allah abin godiya, ba muna nufin Allah kamar kowa ba ne. Akwai abin da in ba haka ba ne za mu ce ba haka ba ne. Me yasa na shigo da wannan? Dan ka san Allah mai iko shi wannan ya tsara. Kenan Allah abin godiya ne. A yaren Bahaushe baya kallon matsala ciki. Amma ka koma zunzurutun aƙida za ka ce to shin Allah abu ne? Dan na ce abin. Shi to ni ba haka nake nufi ba. Kuma innamal a'malu, to amma ba kowane ake kyalewa ba. To sai Allah ta'ala ya ce innama tu'aduna lasadiq, abin da ake alƙawarta muku wallahi gaskiya ne, ba ƙarya ba ne. Kuma sai ce wa inna ad-dina lawaqi'. Addin na nufin sakamako. Addini a Ƙur'ani kan zo ana nufin tashin kiyama. Misali maliki yawmiddin, wa inna ad-dina lawaqi'. Addini kuma kan zo a Ƙur'ani ana nufin musulunci. Inna ad-dina inda Allahil islam. Addini kan zo a Ƙur'ani ana nufin ma kafirci. Lakum dinukum, addinin ku naku ne, kafircinku. Addini kan zo ana nufin social interaction, kai kawo, ko ba haka ba?
Haka ne.
Wa gharrahum fi dinihim ma kanu Yaftarun.
yaftarun.
Saboda haka idan ka zo duniyar tafsiri, kowace kalma sai ka ɗauke ta ka saka ta a inda ya kamata ka kai ta. Wa inna dina lawaqi. Ci gaba.
وصدر سورة الطور الذي فيه والطور وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور إن عذاب ربك لواقع.
Malahu
من دافع.
Wannan ita ce suratu at-tur, sura mai lamba 52. Allah ta'ala yana cewa, wato in ka ce sadr sura shine farko farko, shine sadr kenan. Farko farkon suratu tur, wanda a ciki ga abin da Allah ce, Allah ce wa tur, na rantse da at-tur. Menene tur? Suka ce shine Tur Sina, Mount Sinai, dutsen Sini wanda ke Isra'il yanzu, ko yake kace ke Palestine, wanda ke kusa da dutsen Golan Heights da Hafiz al-Assad al-Zalimi ya saida mai Isra'il, tunda akwai ajanda tsakaninsu. Da dama ana tuma su ba akan musulunci suke ba, su 'yan Nusairiya ne, addinin cewa sai na Ali Allah ne. Addinin su Hafiz al-Assad da ɗan shi Bashar al-Assad da suka shekara 60 suna gana ma Ahlus sunna azaba. Yau sai labari. To ba tarihinsa muke ba, amma Allah ya rantse da Turi Sinin, Dutsen nan na Sinin shine Mount Sinai. Akan dutsen Allah ya magana da Annabi Musa, yarhamukumullah. To Allah ce wa tur sinin, wa tur, ina rantsuwa da at-tur. Wa kitabin mastur, da littafin nan rubutacce wanda aka rubuta. Littafi da aka rubuta, Qur'ani mastur ne. Wa ya rubuta shi? Allah ne ya rubuta abin shi a cikin allo na kafaɗa. Daga baya kuma ya tsara ƙur'anin gabarin ɓacewa, ya aje shi a ƙirazan dakkan makaranta ƙur'ani. Har ƙasa ta naɗe, alif ɗaya wallahi ba zai ɓata. Daga cikin mafi girman mu'ujizar Annabi Muhammad kenan. Kaga yaro ɗan shekara 10 ya karanta maka car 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 car. Shi yasa muke ƙalubalantar duniya, ku kawo littafin da ke shan karatu irin Ƙur'ani. Ba ku da shi. Sai dai ku yi taurin kai, amma kun san gaskiya ne. Wa jahadu biha wasatu zulman wa uluwa.
وعلوا.
Araftum?
عرفنا.
To wannan kenan. Sannan Allah ta'ala yake cewa fi raqqin manshur. Shi wannan littafi mastur yana cikin raq, takaddu manshur da ake buɗewa a karanta. Imagine. Sai Allah ta'ala ya ce me?
والبيت المعمور.
Wal baitul ma'mur. Duk kaga rantsuwa ne. Allah na rantsuwa da albaitul ma'mur, gidan nan da ake raya shi da ibada. Suka ce shi ne kamar Ka'aba ga mutanen sama. Domin lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi Isra'i da shi da Mi'raji, da ya kai ƙololuwan saman bakwai, sai ya ga wani gida sunan shi Albaitul Ma'mur. Shi ne Allah ya rantse da shi. Annabi Ibrahim yana jin yana da gidan. Aka ce gidan kullum mala'iku 70,000 in suka shiga ta wannan ƙofa, in suka wuce ba su sake dawowa ba. La ilaha illallah. Tun lokacin da aka halarci gidan, 70,000 malak yadkhulun bidun raja'a. In sun shiga tunan sun tafi kenan. Ina suke zuwa? Allahu a'lam. So kai da a nan, kai kuma asuwa. Kana magana suna cewa akwai mala'ikan da za ka same tsakanin kafaɗa da kunnen shi tafiya shekara 50,000.
لا إله إلا الله.
To kai mutum a ina kake? Sai kauɗi. Saboda Allah ya baka dama. Kalli America, duk tsiyarta yanzu Allah je mata wutan jeji a California. Ana ta mutuwa, maka ce ina ƙarfin? Almighty America. Ina ƙarfin naki? Ƙarya banza, mushen giza ka mutu kana bayar tsoro. Allah ka dagargaza azzalimi.
آمين.
Suke tura mai Isra'ila makamai ana kashe namu jama'a. Yi haƙuri, lokaci na zuwa. La tahzan ghafilan amma ya'malu adh-dhalimuna innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhas fihi al-absar muhti'in muqni'ir rusul la talam tarfuhum wa afidatuhum hawa. To Allah ta'ala ya rantse da albaitul ma'amur wasaqfil marfu'. Ka karanta wurin?
نعم.
In ka ce saqaf shine rufi. Wannan masallaci menene saqaf din? Shine wannan, shine saqaf. To samaniya ita ce saqaf, kamar ka ce silin. To Allah ya rantse da saman nan da Allah ya rufo mana, yake sauko mana da ruwa, kuma saman ke ɗauke da karikitai na haske. Allah ne abin shi, ya rantse da shi don ya ja hankalinka, ba dai na buƙatar rantsuwa ba. Allahu akbar. Wasaqfil marfu wal bahril masjur, da kuma kogin nan da ake ƙona shi. Suka ce ranar ƙiyama wa idhal biharu sujjirat. Shi kogin normally zafi ne ko sanyi ne? Duk kogi me kake tsammani? Ruwa ne tafasasshe ko mai sanyi?
Mai sanyi.
To saboda bala'in kiyama duk kogin za su ƙone su zamanto zafi. To wannan process na ƙonewansu Allah ya rantse da shi. Shi ke da kayan shi, kuma shi ne fa'alun lima yurid.
La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun.
يسألون.
To ci gaba.
إن عذاب ربك
To wannan duk rantsuwa sai ce mai inna azaba rabbika lawaqi' ma lahu min dafi' yawma tamuru sama'u mawra Wasu jibalu sayara.
لواقع. مورا.
Sai ce lallai azabar Ubangijinka lawaqi' mai aukuwa ne. Idan kafir ya ce to hukunci akwai azaba tuntun ba mu ga lokacin ba. Allah ya ce kuma da wa yasta'jilunaka bil azabi wa lan yukhlifa Allahu wa'ada wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin
مما تعدون.
Allah ya ce suna roƙo a gaggauta musu azaba. Allah ya ce kwantar da hankalinka ya Rasulullah. Ai rana ɗaya a gun Ubangiji kamar shekara 1000 ne a lissafin mutane. Ci gaba.
وإذ قد سبق القسم بالله ولقائه فما بقي إلا القسم بنبيه، فجاءت سورة النجم لتقسم بخاتم النبيين محمد صلى الله عليه وسلم.
Tuqsima ko litaqsima? Na'am, tuqsima daga Aqsama yuqsimu.
تقسم. نعم.
Ahsant. Na'am.
وكلامه الذي فيه التصديق بالأنبياء أجمعين والإيمان بشرائعهم.
Kenan kaga farkon karatunmu ashe wa tuqsimu aidan as-suratu as-sabiqa ne.
نعم.
Tuqs ya kamata kar mu ce taqsim. Aina. Kace me?
والإيمان بشرائعهم كلها.
Jamil. Yace wa qad sabaqa, ya riga ya gabata, alqasamu billahi wa liqa'ihi, rantsuwa da Allah da kuma haɗuwa da shi, ko ba haka ba?
وإذ قد سبق. نعم.
Fama baqiya, abin da ya rage mana shine alqasam bi nabiyyi, rantsuwa da annabin shi. Shin Allah ya rantse da annabin shi dan ya ƙara fito maka da matsayin shi da darajar shi. Sai ce faja'at suratul najmi lituqsima bi khatamin nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sai suratul Najm, sura ta nawa ce? Suratul Najm sura 53, 53 ko?
نعم.
Yawa, alqamar 54, ar-rahman 55, 55. Sai suratul najmi ta zo sai ta rantse da cikamakin annabawa, annabi Muhammad. Shine khatam. Da Arabiya khatam na nufin zobe ne, kuma a lokaci guda tana nufin mai cikamaki. Ya ce wa khatamun nabiyyi, annabi shine cikamakin annabawa. To ai kaga shine yan Ahmadiyya suka halaka, suke ci a annabi ba wai cikamakin annaba ba ne, zoben annabawa ne. Wai ana nufin kyawu ne, don su samarwa annabinsu na ƙarya wurin zama, shine Ahmad Gulam Qadiyani. Suna yan Ahmadiyya kenan. Kuma yadda hankali da su tuntuni an kore su daga musulunci saboda da'awar akwai annabi bayan manzon Allah. Da duk musulmin kirki ya san ƙarya ne. So daga khatam na nufin the seal, SEAL, cikamakin annabawa. To Allah ya rantse da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, cikamakin annabawa. Na'am, ya ce me?
ولقائه.
Da kuma haɗuwa da shi Allahn kanshi. Fihi tasdiq bil anbiya ajma'in. Cikin haka akwai gaskata annabawa gaba ɗaya. Wal iman bi shara'ihim kulliha. Da kuma imani da shari'o'insu gaba ɗaya, shari'o'insu gaba ɗaya. Dukkanin annabawa ɗaya ne, aƙidarsu ɗaya, sai dai shari'a kan bambanta. Ai kaga akwai annabawan da mutanen wannan annabin in rigar ɗayansu ta gamu da najasa, to sai ya samu kamar wuƙa sai ya yanke wurin tukun ya zama tsarki. To kaga mu ba mu da wannan. Shine wala tahmil alaina isran kama hamaltahu. Allah kar ka ɗora mana isran, abu mai wahala, yanda ka ɗora suka zo. Kuma sai Allah ce fa'alt, na yafe muku, na yafe muku. A baya idan najasa ta ɗiga a jikin mutum, to tsarkin shine ya samu dutse sai ya karce, sai ya jini tukun, shine tsarkin. To Allah kuma ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Mun aiko ka ne ya manzon Allah a matsayin source of mercy, kai rahama ne. Shi yasa in ka sa ruwa ka wanke yayi.
Ko ba ka bane?
Haka ne.
Har za ka rasa ruwan alwala, idan kai taimama kuma ta yi, kai sallaka. Ɓangaren rahama, shi yasa mu annabin ƙarshen zamani mu muka fi kwasan alkhairai ɗin. Sai kai mamaki kaga mutum ɗan musulmi ne ya lalace zama abu daban. To ai shaiɗan ne. Kai ma baka fi ƙarfi, ka roƙi Allah ya kare ka kawai. Wanda ya ɓace, roƙi Allah ya dawo da shi hanya. Saboda mecece riba in ya mutu ya shiga wuta?
Babu.
Babu riba. Allah ya kare mu.
Amin.
To sai mu je zuwa ga qadaya ko?
قضايا متعلقة بالإسراء والمعراج.
Yawa, al'amurra waɗanda ke da alaƙa da Isra'i da Mi'raji.
ألف.
Ya jama'a.
Na'am.
Kun tuna bambanci tsakanin Isra'i da Mi'raji? Eh mana, Isra'i tafiya daga Makka Madalla.
zuwa Qudus.
Daga nan kuma zuwa samaniya. To shine Isra'i. Isra'i tafiyar dare. Subhanallazi asra bi abdihi laylan. A gane? Amma daga nan kuma shine ascension har zuwa inda ya je magariyar tuƙewa da ba mai iya wucewa. Shi kansa mala'ika Jabra'il tsayawa yi. Ya ce, ya Rasulallah, ban taɓa wuce nan wurin ba. La ilaha illallah. To, ci gaba. Zai mana magana kan wasu al'amura da suke da alaƙa da Isra'i da Mi'raji. Sai ba su kamar ka ce haruffa na A ba, alphabetical order kenan. Zai fara da A ga kaza, ba haka ne har ya kawo su.
تاريخ الإسراء والمعراج.
Tarihin Isra'i da Mi'raji.
واختلفت آراء أرباب السير والمؤرخين في تحديد يوم الحادث وشهره وعامه.
Madalla, malaman tarihi suna da mabambantan ra'ayi da nau'i-nau'i na fahimta da waɗanda suka san sira wajen cewa to wani lokaci ne aka yi Isra'i da manzon Allah. Saboda wasu tarihin ya ɗan kubce musu. To shi ne ce an samu bambancin ra'ayi, nawa ga wata ne aka yi. A Rajab ne wannan watan da muke ciki, ko a Sha'aban, ko Jumada da ta wuce. To ya ce gaskiya Isra'i da Mi'raji mabambantan ra'ayoyi suna da yawa dangane da haka. Araftum? To mu ji daga wasu daga cikinsu.
أولا.
Na farko.
فذكر ابن عساكر أحاديث الإسراء في أوائل البعثة، وهو اختيار الطبري.
Jamil. Shi babban malami Ibnu Asakir. Ibnu Asakir babban malami ne. Allah ya rahamshe shi.
آمين.
Shi ya ambaci hadisan da suke magana kan Isra'i, ce kaga Isra'i an yi ne a farko-farkon ba manzon Allah manzanci. To kaga ai an bashi manzanci ne a shekara 40.
Bayan Da haihuwa.
Yawa. Bayan Dama shi ne bayan haihuwa ai.
الولادة. Na'am.
Ya ce to a wannan farko-farkon bashi manzancin ne wuf Allah ya kai shi sama bashi ainihin Isra'i. Tunda Isra'i a Makka aka yi, ba za ka ce Madina ba ne. Saboda babban malami Ibnu Asakir ya tafi akan cewa ai Isra'i a farko-farkon aiko da saƙo ne. Babban malamin tafsiri, shugaban malaman tafsiri, Al'imam Ibn Jarir na Tabari sai ce na goyi bayan wannan ra'ayi.
Na'am.
Ta ya baka ainihin fahimta ta farko kenan. Saboda idan ka tafi akan cewa eh Isra'i ni a fahimta ta an yi ne a farko-farkon manzanci da aka ba manzon Allah, ba mai zargin ka. Dan cikin malamai akwai wanda ya tafi akan wannan fahimta ɗin.
نعم.
Na'am.
ثانيا.
Na biyu.
وقيل كان بعد المبعث ب5 سنين، رجح ذلك النووي والقرطبي.
Na biyu suka ce a'a, Isra'i an yi ne bayan shekaru 5 da ba manzon Allah manzanci. A to menene bambancin da ra'ayin farko? Shi ra'ayi na farko na Ibn Asakir, zaɓin At-Tabari, bai baka ainihin abin da suke kira time frame ba. Ya ce da kai kawai farko farkon ne. Ito ai farko tun Tun daga nan har a yi hijira. Ai farko farkon ne ai. Shi zai da kai a shekara ta 5 da hijira ko da manzanci?
Da manzanci.
Da manzanci. Yawwa. Shekara ta 5 da bashi manzanci ne aka yi Isra'i. Wannan ita ce fahimtar al'imamun Nawawi. Annawawi mutumin Siriya ne. Garinsu ana kiransa Nawa. Shi sa ke ce da shi Annawawi. Da shi da al'imam al-Qurtubi, al'imam Abu Abdullahi al-Qurtubi, babban malamin tafsiri, mujalladi kusan fiye da 18. A lokacin da suka yi rubutu babu
kwamfuta,
babu words, ba kwamfuta, ba PowerPoint, babu lantarki, himmusu ta fita mu. Sai ga mutum ya ɗauko wato kamar tsinke mai kama da irin tushen nan na gashin talotalo mai tsini, sai dinga dangwalawa da mai fitilar ruruwa ko a ci balbal, idanu na ruwa. Amma suka rubuta volumes 18. Kai ka ɗauki ɗaya ma ka karanta aiki ne, ba ka rubuta ba. To shi ne suka samu wani baƙa damushi sai zagi magabata yau. Ya ce hum rijal wa nahnu rijal. Na'am. La ilaha illallah. Allah ka tsare mu.
Amin.
Na'am. Saboda Imam Nawawi shi ya tafi akan cewa Isra'il nan an yi ne shekara ta 5 bayan hijira. Da shi da Al-Qurtubi. An ga Qurtubi mutum yana ne?
Qurtuba.
Na'am. Qurtubi? La, Cordoba ne. Cordoba ina Spain. Madalla. Spain ɗin nan fa kullum na sha faɗa. Wuri ne da musulunci sai da shekarar 840. Hala, takwas kusan shekara 1000. Nan aka yi Islam al-Qurtubi, nan aka yi Ibn al-Arabi, nan aka yi Walid al-Baji, nan aka yi irin malamai sun fi 1000. Nan aka yi, in shigo muka da wannan magana ma, al-Imam Abubakar al-Ishbili. Ishbili shine Seville, shine suke da Sevilla Football Club. Sevilla. Duk yara 'yan ƙwallon nan sun san Sevilla misali. Kaga yaro zai iya gaya maka a La Liga team nawa ne? Sai wallahi malam guda 20 ne. Kuma gaskiya ne. Ya san Barcelona, ya san Real Madrid. Ai ƙwallo kaza da na buga na ga ƙwallo kaza suka ci. Da suka ci nawa suka baka miskin. Ya san Premier League. Zai gaya maka Liverpool, zai gaya maka Tottenham, zai gaya maka ainihin Man United, zai gaya ga sunan da ya sani. Allahu Akbar. Ƙwallo ta zama bala'i a zukatan da yawa daga cikin matasa. Ƙwallon da Pele ya ce football is my god. Pele. Wasu Pele ko? Sarkin ƙwallon Brazil da ya mutu shekara 2000 yana kafiri. Diego Maradona haka ya faɗa shi ma. Suna bauta ma ƙwallo. Wannan documentary ne BBC ta ɗauko game da su. Amma duk kun zo kun riƙe su. Wanda suka kawo muku ƙwallo sauka ƙasa guda huɗu ne. Britain, Belgium, France da Portugal. Suka ce ku shigaltar da ƙwaƙwale 'ya'yan musulmi. In sun buga ƙwallo sun yi ihu haka kuke wannan ihu ɗin kuma. Ba mai kabbara a wurin. Ku yi kabbaran mana.
Ba mahallinta ba ne.
Ba ma wanda ba ne. Kuna ihu ga ku sa suwaita irin na ƙwallo ana tallan giya. Ga cinya a fili. Ga shi ku so arna ku bar musulmi. Wannan na samu gaba ne. David Beckham ɗan ƙwallo ne ya zagi musulunci. Kuma ɗan Premier ne. Frederick Umar Kanuti ɗan Luton mutumin Faransa ne. Amma haifaffen ina ne? Haifaffen Faransa, amma sun ɗan Mali ne. Kanuti ya yi sujuda lokacin da ya ci ƙwallo. Ai kun sani. To sai ka ji ƙila ka fi son Beckham sama da Kanuti. Kanuti nan ɗan ainihin Sevilla FC ne. Ya yi ritaya yanzu ɗan shekara 47 ne. Sai da ya fidda kuɗi dala miliyan 1 ya gina masallaci a Sevilla. Abin da nake cewa A dalilin ƙwallo sai ka ga yaro ya fi son Kanouté, ya fi son abin nan Beckham kai saboda wannan misali. Sun ɗauki hankalin 'ya'yan musulmi da yawa. Da wahala ka sa shi ka ga yaro ya kawo maka sunayen sahabbai guda 10. Amma duk ƙwallon ne ya san su. Ya kakku suke yi. 2018 da aka yi World Cup a Russia, da Ramadan suka sa ƙwallon. Kun tuna? A watan Ramadan ne. Kuma da niyya suka yi. Muhammad Salah na Masar, ɗan ƙwallon da ya zama kamar Allahnsu. Har suke cewa "Our pharaohs in Moscow", wai ga fir'aunoninmu a can. Suna faɗi sun. Wani yaro ya ce, "Malam, sai da kwanan nan ya sa kaya na Kirsimeti don ta yi Kirista biki. An shafe ƙwaƙwala." Me yasa na shigo da wannan? Ai ba tarihin su nake ba. A saboda an mace Qurtuba. An gane ko?
Na'am.
Ash-shay'u bish-shay'i yuzkar. To, asalin maganar al-Imam an-Nawawi, waye goyi bayan shi?
Qurtubi.
Al-Qurtubi. Da Nawawi da Qurtubi, wanne ya riga wani zuwa? Nawawi ya riga shi. Nawawi ɗan ƙarni na shida ne. Qurtubi kuma wajen ƙarni na takwas ne. Ko ka ce la, ƙarni na ainihin bakwai kai misali. Ba wai nisa ba ne tsakaninsu. Amma Qurtubi ya girmi Ibn Taymiyyah a shekaru. Ok, saboda haka ne yana gaya maka cewa wato
كان بعد
Nawawi ya rajaha, wani ra'ayi ya rajaha cewa ainihin bayan shekara ta 5 ne
da annabta
aka ba manzon Allah
aka Isra'i
aka yi Isra'i da shi. Nawawi da wa?
Qurtubi.
Su waye suka ce a farko farkon bi'itha ne, amma ba su ambaci lokaci ba?
Tabari ne. Ibn Asakir da Tabari.
Na'am. Ibn Asakir da kuma At-Tabari.
da
Da At-Tabari da Qurtubi, wa riga wani zuwa?
Tabari ne.
Of course. Shi Tabari ana kiran shi ai Imamul Mufassirin. Sai ya koro maka kowace aya da hadisi. Imam al-Qurtubi kuma bai kai shi ƙwari ba wajen hadisi. Dan tafsirin Qurtubi akwai hadisi gaskiya rubabbu da yawa. Kuma ya karkata zuwa ga mazhabar Ash'ariyya. Shi sa malamai ke tantancewa. Ka sami bayanai na Professor wato Abdulkarim Al-Khudair, cikin manya-manyan malaman Saudiya Dakka, kan sharhin da ya ma sharhin tafsirin Qurtubi, hatta tafsirin Jalalain. Wallahi Jalalain na Al-Muhalli da kuma wane ne As-Suyuti. Su da ina ba ku shawara samari, idan kuna da wannan waya ɗin, za ku samu karatu da yawa. Ku daina sa data kuna kallon wasa. Su sun yi don su shagaltar da ku ne, to ku ci amfaninsu da karatuttuka. Allah, ka ɗora ma waya data, ka ringa nemo karatuttukan malamai, ka haɓaka arabiyarka, za ka ƙaru da yawa. Abin iya shige maka, ok, ka shiga Google ka nemi fatawa, amma kar ka dogara da Google, ka je gun malamai. Amma kar ka bari ka dinga kashe data kallon wasa kawai. Daga wannan club zuwa wannan club, lokaci na tafiya. Babu lokaci mai tsada irin ƙuruciya. Wallahi wani mutum ya ce da ni, "Malam, da rayuwa ana maida baya, da na maida in koma in zama yaro, in samu yin ilimin addini." Wallahi kuka yake. A nan masallacin na sha faɗa, ina zaune a ofis sai na ji wani yana karatun Ƙur'ani yana ɓarna. Ai, na sha gaya muku ko? Me ya ce? In kun tuna.
Alhakum ya karanta.
Me ya ce?
ثم لا تسألون.
Madalla, madalla, thumma latus'alunna yawma idhin anin Latus'alun, shi sai ke da thumma la tus'alun.
na'im.
Ina ji kuma ya ɗaga murya, na ce, "Kai, Allah na rantsuwa, wallahi sai an tambaye ku." Shi mu ce ba za a tambaye ku ba. Kun gane? Wato yana karatun da baƙin bature ne. Latus'alun, LALA ne. Amma da Arabiya ai lam alif ne, la, la kai. Allah ya ce wallahi sai an tambaye ku. To tunda dai baƙin boko ne, shi sai dinga thumma la, la. A gindin bishiya bawan Allah kuma ya dage. Ce Allah sarki bawan Allah.
Na ce, malam, ka san abin da kake karantawa kuwa? Sai ya kalle ni. Sai ce, wallahi malam, ni a Lagos na taso, ni Kanuri ne. Wani zaman kudu ne ya ishe ni, shi ne na dawo gida in koyi Ƙur'ani. Na ce, Allahu Akbar. Na ce, ba sai ka je gun malamai ba? Kar ka zo malamin kanka malam. Allah fa yana rantsuwa abu kaza zai tabbata, kai kuma kana cewa ba zai tabbata ba. In ba ka da laifi akan baka sani ba, amma kana da laifi kan baka je ka nemo inda ya kamata ka nemo. Allah ya kyauta.
آمين.
Da haka ya jama'a, malamai sun yi saɓani gida-gida. Sai ga je gaba na uku.
ثالثا.
Na uku.
وذكر المقدسي حديثا أن الإسراء كان ليلة 27 من رجب سنة 10 من البعثة.
To, wannan ra'ayi na ƙarshe shine da yawa daga cikin masu bid'a ma ke raye daren Isra'i da Mi'raji a watan Rajab. Har biki suke yi. Ba su san abu ne ke da ra'ayi guda uku ba. Ra'ayi na farko an ce a farkon bashi manzanci ne, babu date. Ra'ayin Ibn Asakir da At-Tabari. Ra'ayi na biyu shekara ta 5, An-Nawawi, Qurtubi. To ra'ayi na uku sai Al-Maqdisi. Me yasa ake cewa Al-Maqdisi? Eh, saboda ya je ya zauna a masallacin Baitul Maqdis, sai ake ce Al-Maqdisi. Araftum? To shi sai yake cewa, sai ambaci hadisi annal Isra'a kana lailata sabi'i wal ishirin min Rajab. Yace Isra'i da Miraji an yi ne daren 27 ga watan Rajab. Yau nawa ga Rajab yau?
11.
Tare suke da watan Bature. 11. Akwai mutanen da ke yin azumi a wannan wata throughout, amma bid'a ne. Ba wanda ya ce ka yi azumin tsofaffi. Sai ga suna azumin tsofaffi. Mutum ga ya azumin Rajab gaba ɗaya kwana 30. 30. Sha'aban 30. Kafin Ramadan duk ya je me? Kuma ba wanda ya sa shi. To wa ya sa ka? Ka tsaya ka yi abin da ya tabbata mana. Ka yi abu mai dalili. Wa ya ce da kai akwai azumin tsofaffi? Duk wani hadisin da kai wani malami ke faɗa a ƙarya yake, bai inganta ba. Ko sun faɗa a gidajen rediyo. Ibn Hajar ya littafi ya ce Tabyinul Ajab fi ma ja'a fi siyamin Rajab. Ya ce abin mamaki game da ƙirƙire-ƙirƙiren mutane game da azumin Rajab. To gafata malam, in dai akwai azumin tsofaffi, me yasa ba a da layya ta tsofaffi? Amin. Me yasa ba a da ainihin hajjin tsofaffi? Ni ba wasa ba ne. Kaga in abu ya tabbata, annabi wallahi zai gaya mana. Kuma babu wanda zai hana ka yin azumin nafila da ka saba a wannan wata. Litinin Allah. Amma ka yi azumin gaba ɗaya wa ɗan uwa, ina dalili? So ku kiyaye masu shiga rediyo suna faɗin hadisin ƙarya, bai inganta ba. Araftum?
عرفنا.
Na shigo da wannan ne saboda ambaton Rajab ya zo. Ra'ayoyi guda uku kenan. Al-Maqdisi yake cewa Isra'i an yi ne daren 27?
Ga Rajab.
27 ko?
Na'am.
Ga watan Rajab. Sanata 10 min al-bi'tha. Shekara ta 10 bayan ba da manzanci. Kenan saura shekara 3 a yi hijira. Waɗannan su ne ra'ayi guda uku manya-manya da suka tabbata.
Na'am.
Amma ga sauran bayanan. Na huɗu.
وقيل كان قبل الهجرة ب16 شهرا.
Wasu suka ce an yi Isra'i da Mi'raji ne kafin a yi hijira da wata 16. Ai ma'ana a watan Ramadan Yawan shekara ta 12 bayan bi'itha.
أي في رمضان السنة 12 من البعثة.
Wa ya rawaito wannan?
ورد ذلك عن السدي.
Imam Suddi. Suddi biyu ne, akwai Alkabir da kuma As-Saghir.
Na'am.
Ɗaya ana tuhumarsa da shi'anci, saboda haka wanne cikin biyun? Amma dan muna koro maka narratives ne ga abin da malamai suka ce, don ka tashi da dalili, sannan sai ka ɗauki wanne ne ya fi ƙarfi ka rinjayar da shi. Na'am.
خامسا.
Na biyar.
وقيل كان قبل الهجرة بسنة وشهرين.
Wasu suka ci lalla Isra'i ko da Isra'i ai an yi ne wato kafin hijira da shekara ɗaya da wata 2.
أي في المحرم، أي في المحرم السنة 13 من البعثة.
A watan Muharram shekara ta 13 daga bi'itha. In ka ce bi'itha, manzanci. Hijira bayan an bar Makka kenan.
نعم.
Na'am.
سادسا.
Na shida.
وقيل كان قبل الهجرة بسنة.
Wasu suka ce a kafin hijira da shekara ɗaya ne.
أي في ربيع الأول سنة 13 من البعثة.
A watan Rabi'ul Awwal shekara ta 13 daga bi'itha.
كما ورد عن جابر وابن عباس رضي الله عنهما.
Sahaban nan guda biyu an samu haka daga gare su, Jabir da kuma ɗan Abbas, Allah ya ƙara musu yadda. Annahuma su biyun nan
أنهما قالا ولد رسول الله صلى الله عليه وسلم عام الفيل.
An haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne
عام الفيل.
shekarar giwa.
يوم الاثنين الثاني 12 من ربيع الأول.
Ranar Litinin Yawwa, 12 ga Rabiul Awwal.
وفيه بعث.
Kuma a ciki aka aiko shi.
وفيه عرج به إلى السماء.
A wani ranar aka kai shi samaniya.
وفيه هاجر.
A wani lokacin kuma ya yi ƙaura.
لكن فيه انقطاع.
Sai dai hadisin bai inganta ba. A yana.
نعم.
Duk ya koro kuma ya masa faci.
نعم.
Has been punctured.
إيه.
Shi yasa masu cewa an haifa na sallar 12 ba su da ma tabbas. Bai tabbata ba. A 12 ga Rabiul Awwal wannan an faɗa hadisin yana da inqita'i. Wa kullu ma lam yattasil bi hali isnaduhu munqati'ul awsal.
منقطع الأوصال.
Hadisin bai saboda kaka zo kana ta komaji da abin da bai inganta ba. Abin da dai ake da tabbas ya rasar Litinin sallallahu alaihi wasallam 12 ga watan Rabiul Awwal. Amma haihuwar has been debated. To shi har ka zo ka mai da shi ma doka har kana wani biki misali. Haka sai aka yi kama da Kirista. Ba mun ce Kirista ba ne musulmi, a'udhu billah, amma an yi kama da su. Kirista sun yi ƙarya Annabi Isa an haife shi ranar 25 ga watan Disamba. Da haka suke bikin Christmas duk shekara. Wanda a tarihi je ka karanta littattafan Africanos wanda ba musulmi ba ne. Ya ce Jesus was born in the month of March. Kuma gaskiya ne. Don wannan shi daidai da Ƙur'ani. Don Allah cikin kun akwai wanda suka karanta ilimin botany. Dabino wani lokaci yake nuna, yanzu lokacin sanyi ko lokacin zafi? Lokacin zafi ne. To wannan shi ne abin da Allah ya ce, tusaqit alayki rutaban janiya. Ar-rutabal jani lokacin sama ne ba lokacin winter. To ya ka zo kake cewa happy Christmas? No, yana faruwa ne. Mutanen Rome da ainihin abin nan Greek su suke bikin wani karakta ana kiransa Mithra. Ba Misra ba, Mithra, Mithra. Gunkinsu ne suka ce shi aka haifa 25 ga Disamba. Biki biyu suke a Disamba. Bikin shi wannan Allahn nasu, Mithra, da kuma bikin the god of agriculture suna kiransa Saturnalia, sunan bikin kenan. Daga gunki mai suna Saturn. Ya, lokacin da Kiristanci ya tafi Constantinople, lokacin sarki Constantine the Great, sai suka ce duk abin da suke yi na maguzanci komai da shi Kirista mu mutane kawai muke buƙata. Ba quality ba, quantity kawai. Ta shiga musulunci ya fi ƙarfin haka. Musulunci ɗan cap-cap ne. Allah ba zai karɓi addininka illa man atallaha bi qalbin salim. To wai kai me ya haɗa ka da raya bikin da baka san da shi ba? Haka malamai suka ce haramun ne ma ka ce da Kirista wai Merry Christmas, haramun ne. To kana murna da cewa an haifi Allah kenan? Kana murna? Ya manta da su. Duk wani Kirista ka ce da shi gaya min addinin Annabi Isa, ƙarya yake bai sai faɗa ba. Kuma suke shiga irin na musulmi na sha faɗa saboda yaudara.
Kaga mutum ya sa shiga irin na musulmi saboda babu komai a addinin sai yaudara. Shi ko musulunci ya fi ƙarfin yaudara. Yana nan abin shi kawai on the face value shi ne abin shi misali. Addinin da sai ka talla da yaudara. A ce Rabaran Yahaya, Rabaran Muhammad, wai ka ce, oh, ashe akwai ma musulmi ciki. Ka taɓa jin wani ainihin Imam Michael? Ina akhlika. Saboda gaskiya ce, ita zuma ba ta buƙatar talla, maɗi ke buƙatar talla. Muna faɗa ne saboda akwai maƙaryata suna yawo cikin su misali. Wai sun yi karatu, an jahilai ne stick. Bible ɗinku ba kuma haddace shi, mu ke haddace Bible bayan mu haddace Qur'ani kuma. We challenge you. Ƙarya malam. Sai ku mai da hankali suna buɗe makarantu kuna kai 'ya'yanku misali. Muna faɗa kullum ku kiyaye. Nauyinmu ne mu faɗi abin da muka sani. Araftum?
عرفنا.
Kuma duk inda muka samu munasaba sai mun faɗa saboda jan hankali. Allah ka kare mu, ka tsare mu daga ɓata.
آمين.
Lokacin mu ya kai ne ko da sauran lokaci? Za mu iya kai wata gaba ko shi kenan? Mu ƙarisa? To bismillah.
سابعا وقيل
Na bakwai, wakila aka ce
كان قبل الهجرة ب11 شهرا.
Aka ce Isra'i ya kasance ne kafin hijira da wata 11. Kenan kaga bai kai shekara ba.
نعم.
Saboda wata 12 ke baka shekara ɗaya. Araftum?
عرفنا.
Tayyib.
أي في صفر.
Ma'ana a watan Safar.
أو أواخر المحرم.
Ko ka ce ƙarshen Muharram.
سنة 12 من البعثة.
Shekara ta 12 na daga hijira.
ومهما قيل.
To, da ya koro maka, ya faɗi guda nawa kenan yanzu?
Bakwai.
Ita to koma dai me aka ce? At any rate.
فإن عدم معرفة الزمان الحقيقي لحادث الإسراء لا يضر في الإيمان بمعجزاته.
Malam ya ce koma mai dai malamai suka yi sukuwa suka faɗa. Rashin sanin yaushe ne ne bai shafi sanin mu'ujizar da Allah ya ba annabi ba. Ba shi kenan ba?
نعم.
Wane ne aka ce mahaddacin Ƙur'ani, aka ce to yaushe haddace Ƙur'ani? Sai aka ce an manta. To ya shafi haddashi? Je ka yi ta neman shekaru, ga dai hajja nan carcar. Ba shi kenan ba?
Shi kenan.
Wannan misali kenan. Tayyib.
والعمل بفوائده.
Ba zai hana mu kuma aiki da fa'idodin da aka tsintsinta ba.
والاستفادة من عبره.
Da cin amfanin haka. Ina jin mun zo gaban da ta kamata.
Na'am.
To Allah ya samu dace.
Amin.
Allah ya ƙara albarka. Da yardan Allah za mu sake karatun sira ranar Laraba.
إن شاء الله.
In Allah ya yarda, dan mun daɗe ba mu samu daman karatun. Allah ya ƙara lafiya, ya taimake mu, ya haɓaka imanin mu.
Amin. Amin. Amin.
Ƙasar mu Allah ka ba mu zama lafiya da kwanciyar hankali.
Amin. Amin.
Duk fitina Allah ka tsare mana, ka kiyashe mu asarar imani.
Amin.
Allah idan ajalin ya zo ka samu cika da imani. Waɗanda ba su da lafiya Allah ka tada kafaɗunsu. Waɗanda suka riga mu zuwa gare ka Allah ka ji kansu ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.